Gwamnatin Najeriya ta gayyaci Sheikh Gumi ya bayyana a gabanta domin ya amsa wasu tambayoyi. A wannan rana ta Litinin 25 ga watan uku na shekarar 2024, ministan yaɗa labaran gwamnatin tarayya wato Muhammad Idris shine ya tabbatarwa da manema labarai gayyatar babban malamin wato Sheikh Gumi da gwamnatin tarayya take yi. Wanda kuma ya ƙara da bayyana cewar babu wani wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya. Da haka gwamnati tana buƙatar ya bayyana a gabanta domin ya amsa wasu tambayoyi kan batun da ya shafi 'yan ta'adda a Najeriya. Wanda in za ku iya tunawa, a mabambantan lokuta an hangi Sheikh Gumi yana furta bayanai kan 'yan bindiga, wanda yake nuni ko kuma kira ga gwamnatin Najeriya da ta zauna da 'yan ta'addan domin a sasanta a kuma shawo kan matsalolin da suke faruwa na ta'addanci a Najeriya. Kazalika in za ku iya tunawa, a lokutan baya an hangi Sheikh Gumi da 'yan bindiga wanda sukan iya amincewa ya shiga cikinsu kuma ya gana da su. Inda yanzu haka aka yi masa wannan gayyata domin amsa tambayoyi. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.